نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
Muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya wadda cikin amincewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwan fuskokinmu a wannan masallaci na masallacin Ummul Mu'minuna Aisha radiyallahu anha, ba don komai ba sai don gabatar da wa'azi na addinin Musulunci, wa'azin goron sallah wadda ɗaya daga cikin malamanmu a Sheikh Dawud Ibrahim Az-Zahiri, ɗaya daga cikin malaman da muryarsu da maganganunsu da tsawarsu a ƙasar nan da duk inda yare na Hausa ake jin wannan yaren, muryar malam su riga sun kai wannan wuraren.
Na'am.
Ba don komai ba sai don ba bid'a takardar sallama da ƙoƙarin tabbatar da tauhidi da aƙidar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya mutu ya bar sahabbansa a kayi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Maudu'in da malam zai tattauna mana a wannan takaitaccen lokaci da muke da shi shine wajibcin riƙo da Alƙur'ani da sunna, wadda ko shakka babu wannan maudu'i ne da al'umma suke ƙishin ruwan shi a halin yanzu.
Na'am.
Ba ka gane haka sai ka zauna a wasu wurare daban-daban cikin awam, irin zantuttuka da maganganu da suke fitowa daga bakunan al'umma, sai ka rasa ina aƙidar mutum ta sunna, ina aƙidar mutum ta musulunci take. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya yi wa malam jagoranci cikin ababen da zai faɗa mana. Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi. Akramakallahu, bismillah.
Masha Allah. To ne, Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. A yau muna ranar daren Talata ko daren 16 ga watan Zulhijja, hijira na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 3 ga watan 4 ga watan 7 a shekara ta 2023 daidai. Mu haɗa wannan masallaci mai albarka don gabatar da nasiha game da kamar da shi malam mai gabatarwa ya gabatar. To kamar da ya fara gabatarwa, ni dai almajiri ne, ba mu wuce almajirai ba har yanzu, sai dai muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya shige mana gaba a maudu'in da aka ba mu mu tattauna. A maudu'i kamar da ya gabata wanda aka ba tattauna shine wujubu tamassuk bil kitabi was sunna, ma'ana wajabcin riƙo da littafin Allah da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Da farko sanda shi Malam Salisu, Allah ya tsare mana shi ya ƙara ma albarka, ya nemi kawowa ya kawo mauri, muke ganin kamar wannan maudu'in an sha tattauna shi, bai kamata a ce musulmi yana ma da wani burbushin jahilci game da cewa wajibi ne riko da Alƙur'ani da sunnan manzon Allah ba. Zai zama abu mamaki a ce musulmi sai an ƙara mai wani jawabi. To.
Amma sai muka san cewa akwai nashi'a, akwai wanda suke tasowa daga baya suke fahimtar sunna, musamman yadda aka tsinci kai a zamanin nan. Alhamdulillah, sakamakon wannan social media abubuwa suna yaɗuwa. Kasan su yan bida ba wa'azi suke ba, ba wa'azi, magani suke bayarwa, ko ba haka ba? Da sa'a, in kai barawo ne a baka sa'a, in ke karuwa ce a baki sa'a, in kai ɗan kasuwa ne a baka sa'a koran makocinka. Ba wa'azi suke ba. To in mutum ya shigo sunna kuma kaga dole zai muni aka saba cewa Allah ya ce, annabi ya ce, da idan kai abu kuma za a ce maka ina dalili, me yasa kaza? Ahlus sunna aka saba da cewa ai dalili kaza, Allah ce, annabi ya ce. So sakamakon kasancewa kuma masu fahimtar sunna sosai da kuma yadda aka tada ƙura akan matsala ta tauhidi da matsala ta aƙida wadda ta taso daga garin Bauchi, daga bakin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, Allah ya tsare mana shi, Allah ya ƙara masa albarka, kan matsala ta isti'ana da istigasa, wanda tarka-tarka ce ita ma bai kamata a ce ana ma da tantama a ce har musulmi ana rikici da shi akan wannan magana ba. Shin wai wa za a nemi taimako, wa za a nemi agajinsa? Wai a ce musulma akwai musulma da bai san haka ba, har kuma a tsaya ana ta musu akan wannan abu. Babu shakka Allah maɗaukakin sarki ya faɗa shi sanakan ce shi matsalar ma da taso abocin dan islamiyya ma ya kai karatun, ba wanda bai iya wannan karatun. In dai musulmi ya ga bai kai wannan karatun ba, to fakabbir alaihi arba'an, kawai ya mutu wani a mai jana'iza kawai wannan. Wai bai kai iyaka na abudu iyaka na sa'inu ba? Akwai wanda bai kai wannan karatun ba, cewa Allah kai kaɗai muke bautawa. To tun da kai kuma kai kaɗai muke neman taimako, duk wanda ya ce ya halasta a nemi taimakon wani wanda ba Allah ba, to an ma halasta ya ce ya kamata a bauta wani wanda ba Allah ba, domin aya ɗaya ce ta raba abin guda biyu, ta yi bayanin su guda biyu, iyyaka na'budu kuma ta ce mene? Wa iyyaka nasta'inu. Abu biyu ne hukuncin sa ɗaya a cikin wannan aya ɗin, kai kaɗai muke bauta kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. To yanzu wanda ya ce a za a nemi taimako kuma a wajen ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko a wajen shehuwa ne, ko wajen Annabi Isa, ko wajen Annabi Musa, ko wajen mala'iku, ko wajen aljanu, ai kaga zai iya cewa ma za a bauta ni kenan. In dai ka tabbatar da ubudiyya ga Allah madaukakin sarki, to al-isti'ana ma yadda Allah shi kaɗai kaɗai ta da abota masa, to haka wajen neman taimako shi ma shi kaɗai ne yake da haƙƙin a nemi taimako da agajinsa. Da haka ba zai wa lokaci ɗaya ka ce ya Rasulallah ka bani 'ya'ya, ka bani mata, ka bani arziki, ba zai kai wannan abun ba. Allah kaɗai ne kake zaka ta cikin dare daga kai sai shi kai alwala, ba wanda ya sani, kana kankan da kai, Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza. Wannan kai daidai ba kuma wuta kai wa Allah ya biya ma buƙata kuma ya baka lada. Amma duk wanda ba Allah ba, wanda dukkanin annaba gaba ɗansu ba alloli ba ne, duk wani da Allah, duk wani shehi da za faɗa ko mun karama shi ma ba Allah ba ne. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Ba zai abun nan ba zai a nemi taimakonsa ba. Misali jama'a, kun ga kamar da mukan faɗa yanzu mu akwai masu bauta Annabi Isa, ko ba haka ba? Ai kaga ba sallah suke mashi ba, ko kun taɓa ganin suna mai sallah? Su ta sautai suna mai sallah ba abin. Amma me suke nema? Shine neman taimako da agaji, wanda shine mai da su kafirai din. To wannan tarka-tarka ta so nuna cewa ya nuna mana cewa ya ƙarfafa mu lalle lallen shi wannan maudu'i da aka ba mu a wajen nan akwai buƙatar ci gaba da tattauna shi, babu shakka. Akwai buƙatar a ringa gaya musulmai kar a shagala a cewa to ai wannan abin ya kamata kowa ma ya sani. A akwai wanda ba su sani ba, akwai sabon shiga, akwai kuma nashi wanda sun taso ne sanda aka yi gwagwarmayar maganar sunna da bid'a, shirka da kafirci, lokacin ba a mahaife su ba. Kuma da suka taso ba su ga ana ci gaba da wannan abun ba, an koma wa'azi ne kan magana aure. Malamai sun ga in an short bidiyo na aure ya fi samun followers da viewers haka, da haka mutane sun fi magana aure yanzu, ko ba ka shi aka bi ba. Duk kowane malami akwai wa'azin aure a kansa, ba laifi ba ne wa'azin aure din ba, amma fa an bar gizo da saƙa ne fa. Yawwa, an bar abin da ya kamata wanda ke da Wato awaliya ce shine farko abu ne kamata an bar shi a gefe ba a kula da shi ba, shine janibin aqida, janibin sunna, bid'a da sauransu. To Allah saka muku da alkhairi. Kasancewar lokacin gayan da yake a gurguje game da wajabcin bin Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A na farko shi da Alqur'ani ba sai mun ta'arifin sa ba, ballantana ta'arifin sunna ta manzon Allah. Ba musulmin da bai san Alqur'ani ba, kuma ba musulmin da bai san sunna ba. An ce sunna ana nufin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ana nufin mene? Ana nufin abubuwan da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ayyukansa da maganganunsa da abubuwan da ya tabbatar ya ga suna ya tabbatar da shi. To wannan duka ana ce masa mene? Sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Ina fatan fahimta. To shi kuwa Alqur'ani magana Allah ce maɗaukakin sarki, rahama Allah ce, hasken Allah ne, sannan shirya Allah ce. Kamar da Allah ke cewa inna hadha alquran yahdi lillati aqwam wa yubashshirul mu'minina. Shi Alqur'ani Allah maɗaukakin sarki yana ɗora mutane ga duk wani abu da yake mafi nagarta. To Qur'ani yana lidin ɗin mutane zuwa ga wannan lamarin ne. Duk wani abu mafi kima, in aka ce kaza na da kyau, kaza na da kyau, ko an rasa wanne ne fi kyau, to idan Qur'ani zai zaba, zai maka magana abin da yafi wannan ne. Ma'ana duk abin da yake, to abin da yafi ne Qur'ani ke kunshe da shi. Ina fata an fahimci wannan abin. Sannan duk ɗan adam yana buƙata haske a rayuwarsa. Allah ya sabanta mene? Wa anzalna ilayhi nuran mubina, mun sauka maka da haske wanda ke mai bayani. Qur'ani haske ne. Kuma Qur'ani menene? Kamar da Allah ce shirya da hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Shi Qur'ani shirya ce ga mutane. Ina fatan fahimta, ba bata. Da haka Qur'ani gaba ɗayansa alkhairi ne, ba wani gefe da yake shi wanda gace sharri ne. Ba kamar harkokin mu mutane ba ne ko rubuce-rubuce mutane. In kai za ka samu alkhairi, za ka samu shari'a cikin abinka, duk abin da kai. Ina fatan fahimta. To amma Qur'ani fa ciki lafiya baka lafiya. Ina fatan fahimta. Haka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka take. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alkhairi, annabi yake cewa ku rubuta wannan abin da ke fitowa daga bakina, don ba abin da ke fitowa face alkhairi ne a cikinsa. Da haka Qur'ani da sunna wato su ne alkhairin da suke babu mis ɗin shar a cikinsu. Ina fatan kun fahimta. Babu wani mene gambiza na wani sharri a cikin Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan duk wanda ya bi su kuma Allah maɗaukakin sarki ya lamunce mashi shiriya. Ba fa lamuncewa irin na su sharubutu na Ghana ba. Ina fatan fahimta. Ga san wani wali ne washi sharubutu a Ghana ko? Yana lamunce mutanen sau ya ce to nan ko to ku je ku sha giya ku iskanci din na lamunce muku. Akwai wanda ya ce ma duk aje abin da aka dama an je a ce wa Allah shi yi. Kaga wannan sun rena Allah. Babu shakka akwai reni tsakanin waliyan nan da Allah, sun rena Allah madaukakin sarki. Wani ma ya ce wai in aka zo ran lahira abin da yake faruwa Allah zai koma gebe bar Shehu Inyasu da lahiran ne. Duk ga sanan suna nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan duk yana ga cin masa'ib da kunne yake jin sa, amma yana ji yana kuka, ana cikin damuwa. Allah ya ce duk bukatun da suke basawa fa yana Qur'ani kusa kusa, maliki yawmiddin. Wa bai kai wannan karatun ba? Maliki yawmiddin. Me ma'anar maliki yawmiddin? Mamallakin ranar sakamako. To akwai wani da ke mallaka? Babu. To amma an zo an ce mutane a Shehu Inyasi ranar alkiyama Allah ma koma gefe zai ba wa in ya ba wa ne ya bar wa Inyasi, shi zai kai aljanna ya kai wuta. Mu kuma Allah na mana san ba haka abin yake ba. Ga nan maliki yawmiddin. Allah shi kyauta, Allah karawa mu da bata. In banda sakar shi bayan da mutum ya ɗauki wannan abin. Mutumin da yake kashi, yake fitsari, yake jin yunwa, kuma ya mutu ba san mutuwa yake ba, kuma ce wai shi ke malaka ranar kiyama. Wannan direni ne ga Allah madaukakin sarki yan dariƙa suke kawowa a cikin wannan lamari din. Allah ka tsare mu. Da haka ya ko yan uwa musulmi mu sani cewa subhanallah, Shi Alƙur'ani da kamar daga faɗa da sunan manzon Allah babu gambiza a cikin su, ko babu gamin gambiza a cikin su, babu shakka dukkan su abin da ke cikin su shiriya ne. Kuma idan ka bi su, Allah Maɗaukakin sarki ya lamunce maka mene? Ya lamunce maka shiriya a nan duniya, ya lamunce maka kuma shiriya lahira. Kuma Allah ya lamunce maka cewa babu tsoro a duniya a kanka, babu tsoro a lahira a kanka. Allah ya ce fa imma ya'tanakum wa imma ya'tanakum minni hudan faman tabi'a hudaya, a Bakara, fala khawfun alaihim, a suratul Taha kuma fa fala yadillu wala yashqa. Ina fatan fahimta. Allah ya ce duk wannan Qur'ani da sunna, wannan shirya da za mu kawo muku ita, wanda ya bi ta ta shirya Qur'ani da sunna, mai Allah ya ce? Fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Babu tsoro akan wanda suka bi wannan, sannan babu damuwa akan su. Khawfun alaihim, wai dan uwanka ya mutu amma yana kan bin sunna, ka ji tsoron, a ba matsala akan shi insha Allah ta'ala. Sannan wai ya bar wani abu, zai tunanin ya bar wani abu duniya, wai bakin ciki dame shi ba. A kuma buƙatar suratul Taha Allah ce fala yadillu wala yashqa. Duk wanda ya bi shiriyar da muka aiko da shine Alƙur'ani da sunna, wannan mutum ba zai bace ba, sannan ba za ka taɓa ganin cikin shakawa ba, cikin tsiya da rashin arziki da mummunan yanayi da mummunan sakamako, wannan ba zai samu wannan ba. Da haka akwai cikakken lamuni. To musulmi, kun ji inda lamuni yake kenan, ba a bakin waɗannan waliyan na ƙarya ba. Lamuni yana cikin Ƙur'ani da sunna ne, yana kan bibiya, ma'ana biyayya ga Ƙur'ani da sunna, nan lamuni yake. Duk mai son samun lamuni, zaman lafiya a rayuwarsa duniya da lahira, kai shiga kunci, kai shiga matsala, to wallahi riƙe Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zauna lafiya. Shi sa kaga mu zaune lafiya muke mu musulmi. Wallahi tallahi zaune bin lafiya muke, ba wanda muke ɗaɗɗar da shi. Amma wannan dai bin ga suna nan madan su ji tsoron Allah shi kadai, suna ji tsoron waliwa ne, suna ji tsoron waliwa ne, suna tsoron kasa sabawa ne. Muku duk ba ma jin sai da kasan tsimma haka suke mu a wajen mu. Mun taba challenge, wato in sun isa waliyan, tunda mu bai da su ba, su ƙwace arzikin mu ko kuma su kashe mu. Koko ba mu yarda da su ba, mun ce ban mu yarda su kashe mu in sun isa, ko su ƙwace arzikin da muke ciki, ko da lafiyar da muke ciki. Suna da iko? Ƙaryar banza kawai. Kuma har mutum ya na jin tsoron wayannan mutanen, ko kuma har a gaya maka kuka ka kana wani wahala akan su. Ina fatan fahimta. Amma Allah dole a ji tsoronsa. Ina fatan fahimta. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Allah ce ka ku ji tsoron wayannan duk ba ni kadai za ku ji tsoro na. Ina fata an fahimci wannan abin. Sannan Allah kuma dole mu ji tsoron saba manzon Allah, ba fa tsoron manzon Allah ba, amma dole mu ji tsoron saba manzon Allah. Ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alimun. Masu saba manzon Allah a hirɗinsu saba mashi ba, ya ce a yi nan su yi nan. Wa man shakaka rasula min ba'di ma tabayyana huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Annabi ya ce ai dama, kai ka ce ai hagu. Annabi ya ce a zauna, ka ce a miƙe, a ka shiga uku. Wannan shine mukhalafa. Ina fatan fahimci wani abu. Amma tsoro, a ce ana jin tsoron manzan Allah ko tsoron wali, wannan sai Allah madaukakin sarki. Wani sahabi ya taba zuwa ga manzan Allah kudo tun a Shama'il, yana zuwa sai muka yana ta makirketa. Ana ce kai saurara bawan Allah, kuma in kake ta makirketa kana tsima sau tsaya na tsutuku ne ce kana magana da dan da wata mata ta haifa a garin Makka, wadda mata tana cin tsire da kuli, da mutum kake magana. Ina fatan fahimci wannan abu. So manzon Allah siffar shi shine shi dan adam ne, shi ba Allah ba ne, ba mala'ika ba ne, balantana ka ce da shi wani halitta daban. Shi dan adam ne, kamar da Allah ya faɗa a Ƙur'ani wurare daban-daban ga su nan. Qul inna ma ana, Allah ce basharun mithlukum, ka gaya masu ni fa dan adam ne, bashar. Sai ya ce mini da ma cewa inna ma ana bashar ya isa, amma sai kawo taukidi ce mini mithlukum, irinku. Ina fatan fahimta, ni dan adam ne, mutum irinku. Bambancin mu yuha ilayya, ni ana mun wahayi daga Allah rabbus samawati wal ardi. A zo a ce mun ganda, to muna da bambanci a wannan wajen. Ko duk musulmi ya da wannan abu.
Annama ilahukum ilahun wahayin da ake mun shine abun bautan ku Allah kwara ɗaya ne, ba bi ba ne, ballantana a ce kowa ma Allah ne. Kai ka zo ta aƙida ta hauka. A ga kiristoci ma da wannan aƙidar wallahi. Kirista suka ce allolin kwara uku ne, yawan kuma da sunan musulunci ya ce kowa komai ma Allah ne. Kuma in ka bauta wannan abin ba kai kuskure ba. Shi sa wali sai ke waƙa, wani shehin suna nan Ibn Arabi ko kuma Tilmisani, a wannan Afifu Tilmisani, wannan shi ma wani zindiki ne shi ma aka yi. Wai yana waƙa cewa subhanallah, aslamtu nafsi haisu aslamani hawa fa mali an hukumil habibi tanazu'u fa dauran tarani fil masajidi raki'un wa dauran tarani fil kana'isi rati'un fa in kuntu fil ilmi shari'ati asiyan fa inni fi ilmi haqiqi da'i'u. Waka ce yana ga karantar da mutanensa cewa ni ɗin nan yake cewa ba fa ni ba, shi yake faɗa ko ba haka ba. Yace aslamtu nafsi haisu aslama, ya ce ya ba da kan shi inda dai zan zuciya shi na kaɗa mai, to ya ba da canza shi. Idan zuciya ta kaɗa mai ya sha giya, to zai sha giya. Idan zuciya ta kaɗa mai ya zina, zai zina. In ta ce ci naman alade, zai ci naman alade. Wallahi ko kuma ana kawai da cin karamomin shi ne shi wannan waliyin. Ina fatan fahimta. Ya ce wa aslam haisa famali an hukumil habibi tanazu, ai ban da ja in ja da hukuncin masoyina. Ya Allah yana farin zuwa ga Allah kenan, tun da ƙarshe zaka ci ma zai zama Allah din. Ya ce faɗauran tarani fil masajid rakin, don haka wani lokacin wata rana sai gani a masallaci ana ta sallah da ni, in ta na fulfuli, in ta ruku'u na sujuda. Sai ce wa ɗauran kuma fa tarani fil kana isratin, wata ran kuma zaka gani a coci ana ta sabi ba Father in the heaven, yana ta shi ma. Ina fata an fahimta. Praise the Lord, hallelujah. Duk shi ma ya ce duk za a gan shi a nan wajen. Yace fa in kuntu fi ilmi shari'ati asiyan, kai musulmi in a shari'ar da Allah ya aiko annabi da kai a ganin ka kuskure na yi, na saba Allah ne, fa inna fi ilmi haqiqati da'i'un. Yace a haƙiƙa ilmin su na haƙiƙa wannan shine asalin da'a ma. Ina fatan fahimta. Kaga ba addini kenan jama'a. Wannan shine abin da suke kira zuwa gare shi. Jama'a kuma ci wannan abu? Wannan shine kira da ake kira, wannan shine addini. Mu kafin mu ce abin da muke cewa shine mu dai musulmi dama in muka ganka haka za mu ce da kai arne ne, za mu ce da kai kafiri. Saboda mene? Dama mu shari'a Allah ce me bai ce mai wani abu haƙiƙa ba. Jama'a ko akwai wata haƙiƙa cikin Qur'ani? Wani addini haƙiƙa? Ina fatan fahimta. In ma ka kawo ta dai suratul Arafi ko haqiqun ala Allah qula ala la ilaha haq, abin da Allah ya faɗa kenan. Haƙiƙun dole ne a gare ba zan faɗi magana ga Allah ba sai gaskiya. Haka Annabi Musa ya faɗa. Na to amma kaga ba haƙiƙa irin wannan ta addini ba. Abinda Allah ya ce mana shine shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasa wa wasa bihi Ibrahim wa Musa wa Isa ibn an aqimu ad-dina wa la tataqarrabu kabbur alal mushrikina ma tad'uhum ilayhi. Ina fatan fahimta. Allah shari'a ya ce mu bi. Shi ma manzon Allah me aka ce yayi? Ya ce an Allah ya ce yayi haƙiƙa. Akwai haƙiƙa Qur'ani? Ba ta. Me Allah ya ce da manzon Allah? Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamuna innahum la yughnu anka min Allah shay'an. Ina fatan fahimta. Allah cewa kai manzon Allah mun sa ka akan shari'a daga umarnin fattabi'a, kai ma ka bi wannan shari'a din. So mu musulmi dama mun ka zo da wata hakika je ka riƙe kayanka. Musulunci Allah ce mai Qur'ani shine littafin addinin mu da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka mu shari'a za mu yi, ba za mu yi mene ba, ba za mu yi hakika ka ba. Tunda ka hakika ta nuna maka cewa ka sha giya, ka ci mata, kai zina, kai sata, kai komai duk daidai daidai a wajen ka. To mu kuma a shari'a in muka kama ka, ka ce da sunan musulunci kake wani abun, to aka kai wajen alƙali, alƙali zai yanke maka hukuncin kisa ne kawai. Ina fata mun fahimci wannan abun. Da haka ya koya wani musulmi kan tsawaita a wannan babi din.
Amma ina ganin abu ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske cewa mu san cewa Alƙur'ani da sunna su ne littafai, su ne masdari na dukkanin alkhairai, kuma duk wanda ya riƙe su babu nadama a cikin rayuwarsa. Allah ya lamunce masa duniya da kiyama. Jama'a, wannan abu ne mai farin ciki kuma shi yasa Allah ce qul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bidhalika falyafrahu wa khairu mimma yajma'una. Ga masa fallar Allah da rahamarsa su ne alƙur'ani da sunna ɗin. Allah ce ci farin ciki da wannan ya fi masa alkhairi da tara duniya da sai tara dukiya da sai. Da haka musulmi ya ringa jin farin ciki, musamman Allah ya sa kai Ahlus sunna ne, kana bin alkitabu wa sunna, wallahi kan kana farin ciki, ka ringa godiya ga Allah da Allah ya sa ka kan wannan aqida din. Allah bai raba maka hankali ba. Ina fatan ba hankalinka a waje ɗaya ke, alkitabu wa sunna, ka zauna lafiya. Amma wana ce ga alkitabu wa sunna, to amma kuma diwanin malam wane, diwanin malam wane, to kuma ra'ayin malam wane, duk a raba maka hankali. Tsakaninku da Allah da muke zama lafiya, haka su suke zama lafiya? Yadda ka san leda a sama tana haka suke abin nan. Dama ka Allah ya faɗa mana. Wa man shirya fa annama zalika wa man fa ka annama menene Allah ke cewa suratul hajji? Wa man billahi fa ka annama kharra min as-sama'i fa taqtabu at-tayru aw tahwi bihi fi makanin sahiq. Allah samu dace. To jama'a, wannan game da al'amari da shafi falala da alkhairi da ke cikin sunnan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin alkhairi da ke cikin riko da sunna da alqur'ani shine Allah na zama maka wato kariya a cikin dukkan matsalolinka. Ina fatan fahimta. Sannan bukatunka suna saurin biya, sannan za ka yi albarka a rayuwa. Za ka yi albarka a rayuwa. Ruwa a tarihi waɗanda suka riƙe sunnan manzan Allah sallama, Allah ya fi masa albarka a cikin rayuwa. Tun daga kan sahabban manzan Allah. Idan lokaci ya ba mu, wataƙila mu kawo misali irin wani abubuwa ɗin. Sabon manzan Allah sun riƙe Ƙur'ani, sun riƙe sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya sa masa albarka. Wataran wasu je sun samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, matsala ta yi mana yawa, problem yayi yawa, kai roƙa mana Allah, ga kafirai sun matsa mana, ba mu ke kan gaskiya ba, annabi kai mana addu'a. Yace ku daina jin tsoro, ba talauci nake ji muku tsoro ba, aminci kuma za ku samu. Haka aka yi zamanin da sabai suka zo, sai da Allah masa albarka suka fi ƙarfin kowa a duniya, suka ci gwanyan gwamnatoci. Manyan gwamnatocin da ake ji da su a duniya su ne wanne a lokacin? Farisa da Rum. Farisa kamar ka ce Amerika da wace ƙasa kenan ƙawata, da Rasha kenan ko? To sai da aka ci kamar Amerika da Rasha sakamakon bin sunnan manzan Allah, sakamakon riko da alkitabu wa sunna. Allahu akbar. Daga za ku fahimta ashe musulmi raunin mu ya samo ne saboda nisa da muke da alƙur'ani da sunnan manzan Allah, inda matsalar mu ta samu kenan. Ina fata an fahimci wannan abu. Ka duba yadda Allah ya ɗaukaka waɗannan mutane, sai da Allah ya goranta musu fa a Ƙur'ani. Wadhkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhatafakum an-nas fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Ina fatan fahimta. Allah ce ku sabai ku tuna fa, idh kuntum qalil, lokacin da kuke ai hikkon nan ba ku da yawa, takhafuna an yatakhatafakum an-nasu, tsoro kuke kada rana ɗaya muku kwaf a gama da ku. Fa'awakum, Allah ga zaƙulo ku, wannan ya zo ya ce an Allah tara ku, ya tara ku har ya kafa ku a garin Madina. Wa ayyadakum bi nasrihi, Allah ya karfafe ku da nasararsa. Wa razaqakum min at-tayyibati, ya kawo muku arziki jikin tayyib kyawawa. Sannan kuma Allah ce mene? Sannan kuma Allah ce haka dan ku zama masu godiya a gare shi. Wannan shine asalin sabai suke, kamar da Allah ya faɗa Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffari, cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dan aiken Allah ne, amma waɗanda suke tare da shi masu tsani ne akan kafirai. Ashida al ruhama'u bainahum, masu tausayi tsakaninsu. To a nan shine wani malami ke cewa gaskiya 'yan shi akwai matsala a cikin lamarinku. Yanzu Allah ya ce sahabbai ruhama'u bainakum, Ku kuma kun ce bagda'u bainakum. To nawa ne za a ɗauka kenan? Allah ce masu tausayi da ƙaunar juna ne, kuma kun ce su maƙiya ne masu jin haushin juna. To dole ɗaya gaskiya ɗaya ƙarya, dole ku ne maƙaryata. Ina fata an fahimta. Ruhama'u bainahum, Allah ce kuma tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min ridwana. Za ga su sujuda, ruku'u, ba komai suke yi ba sai Allah tsarkake mene internal abun zuciyarsu. Yace yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Kuma kaga Allah ya tsarkake su mene a zahiri shine yawan sallah, yawan ibada da kaza da kaza. Sannan Allah ya tsarkake zuciyarsu cewa suna yi dan Allah din ne shi kadai kuma. Ina fatan fahimta. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana siman fi wujuhim asar sujud. Haka za ga su alamun sujuda a fuskokinsu, za ga fuskokinsu da haske babu duhu. Ina fatan fahimci wannan abun. Haka Ali dan Abi Talib ke cewa, Allah ƙara masa yarda, yace haka za ga sabon manzon Allah sun kwana ibada cikin dare. Yana gargaɗi ga masu saba manzon Allah. Ali dan Abi Talib yana gargaɗi ga masu saba sabon manzon Allah, ce mutanen da za su kwana ibada, in ka gani za ga hajjiri na ɗaukan saboda sun ba Allah lokacin su, sun yi jihadi, sun kaza, ku zo ku taɓa su, babu mafita cikin wannan hanyar fa. To Allah ya ce haka za gansu sima mu fi jami'an athar zalika mathalun fi taurati. Wannan shine misalin da Allah ba na sabon manzon Allah cikin at-taura. Haka ce mutane masu yi dan Allah, masu yawan bauta, masu ƙaunar juna, masu tausayi ga juna. Dan Allah yana tausayi a cikin mu jama'a, ina rahma a cikin mu? Ba akwai marayu a unguwan nan ba? Ya muke handle in cases ɗinsu? Ba akwai talakawan da mun san ba su da shi ba? Masu arziki mai suke da wannan abun? Kaga shi mun nisa da koyarwar Qur'ani, mun nisa da koyarwar sunna, shi yasa dole mun ga matsaloli. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah saka izalar alkhairi. Na san akwai kwamiti kwamiti, unguwa unguwa, na kwamitin marayu, kwamitin marayu. Ina fatan fahimta. Ana dan samun dan sauƙi, za su dan samu kayan sallah, dan cefa zai sallah, amma kula da tarbiyyar su ba. Kuna sallah da mutum a masallaci ɗaya, ya kwanta ya mutu, ba wanda da an gama kai shi jana'iza za a fita wajen jana'iza ce ai wani mutumi na ne, duk a gama wani nuna alaƙa mai kyau tsakani, ana watsewa kuma shikenan. An jima wani ba zai tambaya ba an ci abinci a gidan ko ba a ci ba, makarantar da wane da wance suke suna iya ci gaba ko ba sa iyawa. Sai an ga shi ta fito tana tallan gyaɗa a hanya, a lokacin ko ka iya comment, Allah sarki wani kaga da yana nan ba yana ba ta talla ba, kai me kake to? Ko da shi dan uwanka da kuke sallah ga ka gashi yana nan ba za ta yi ba, kai kuma ga ka a raye ka zo, to kai me kake yi? Ku me kuke anguwa? Ainihin rahma. Wanda ka san bai da shi, bai da rigar sallah, yan shi ba sai sa kayan sallah ba, kai ka je ka samu manya masu tsada kawai yanka kala goma goma, shi kuma sai dai a wanke tsofaffi haka na a taho. Ko kuma na son nasara. To kun ji sirrin da sabai suka ci nasara kenan, sun yi aiki da alƙur'ani da sunna, kamar da Allah ya ci gaya mana, ya gaya mana ruhama bainakum, masu rahama ne tsakaninsu, masu yawan bauta ne kuma. Don haka muna wa kanmu nasiha, ƴan uwa, mu kasa mu kula da rahama, mu kula da hali na gari. Wallahi bar ku ji, dan adam na zuwa aljanna can ƙwalƙoluwa da wasu hidimomi da yake wa mutane, ba wata yawan sallah yake ba. Kai kana ta yawan nafilfili a masallaci, ana gan kana takatun Qur'ani, amma wallahi wannan nan ya maka fintin kau alada sakamakon 10,000, 5,000 da ke ɗauke ba wasu. Sai ka je ka gan shi ga mamaki, a shi ba in aka yi sallah farilla fa shi kenan ma fa, a yana cin wani aiki da kai baka iya ba, baka yi. Kyawawan halaye suna ga cin abubuwan da suke liftin ɗin mutum fiye da kake tsammani. Annabi yake cewa makamman saƙon shi ma an aiko shi ne don ya cika kyawawan halaye. Ina fatan fahimta. Hadisi ne ingantacce na nan, Imam Tirmidhi rawaito shi, Abu Dawud rawaito shi, hadisi ga san burji akan haka. Annabi yake cewa mafi alkhairin mutane shine wanda ya fi amfani da mutane. Ka annabi ya ce ya fi so ya je ya biya buƙatar ɗan uwansa fiye da a bashi kaza da kaza da kaza. Annabi yake cewa duk wanda yake taimakon wani, Allah zai taimake shi a rayuwa, a duniya da lahira. Ina fatan fahimta. To su sabai sun ga zahirin wannan abin, sun yi aiki da haka din.
Tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadla min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi tawrati. Wannan shine misalin sashin at-taura, misalin su kenan. Amma injila fa, wa mathalun fil kazar'in akhraja shat'ahu fa azarahu fastaglada fastawa ala suqihi. Ko da ki wa'azi ake bara a dan shasho a yanke abubuwa, ko ba haka ba? Misalin sa a cikin injila shine kamar yan bishiya ciyawa ce kai shuka. Ina fatan fahimta, ko yan bishiya ai za ta fito da ɗan zargata ɗan kaɗan ne haka nan, ana gano na a sa kafa ma a take kawai, ana ji ana ga ta zama wata bishiya da sai an shirya sare ta, ta shata ko ta zama kwangir karfan jirgi, sai da ke sai makeran asali ko su ma sai sun zauna. To haka Allah ya misalta sabon manzo Allah. To da wannan kankanta nasu da raunin nasu, sai da aka kai ga lokacin sun gagari ƙasar Farisa, sun gagari ƙasar mene, Rome. A lokacin sai suka cinye su duka da yaƙi. Kuma a lokacin kan kuma ɗauka wai sun samu makaman da suka fi na wayannan ƙasashen ne ba, a'a, tsabagen iman, ɗan abin da suke da shi suke zuwa sai a yaƙi, sai kyakkyawa aniya da kuma bin sunna, sai gashi Allah ya ba su nasara. To jama'a, bin sunnan manzon Allah sa sama, bin alkitab was sunna shine masdarin mu na izza mu al'ummar musulmi. Da zarar muka ji ajin Qur'ani, muka aji sunnan manzon Allah, muka ce za mu musanya su, albarka ba za ta yi ba. Haka nan ka zo zamanin tabi'ai, za ga malaman da ake magana yanzu irin su Muhammad ibn Sirina, ina fatan fahimta, irin su abin nan Sa'id bin Jubair, irin su Mujahid, irin su waye, dukkan su masu riko da sunnan manzon Allah ne katakam, ba sa sauci a kanta. Gashin Allah bar masa ambatansu. Amma ka kuma ta akwai yan bid'a a lokacin baka jin labarin sa ma sai an zo ana tarihi, in ba malami ba bai wan. Amma duk kuna san wani ya taba jin Muhammad bin Sirina, ko kun taba jin Mujahid, Sa'id bin Jubair? Duk kuna tarihin su wayannan abubuwan, ko ba haka ba? Yawwa, to Allah ya bar ambatan saboda riƙon su da alkitabu was sunna. Har aka zo tabi'i tabi'i na irin su Imam Malik, irin su abin nan, irin su Ibn Abi Dhi'bin da ire-iren su dai da suke da yawa, za ga Allah ya bar su da sunna. Hakan nan ka zo ƙasa bayan su irin su Imam Shafi'i, irin su Imam Ahmad bin Hanbali, ko ba haka ba, irin su Ibn Mubarak, ga sunan da yawa, za ga wanda Allah ba dukkan su na sunna ne. Amma yan bid'an zamanin ina suke? Wanda suka watsi watsi da sunna, ba ku jin labarin su, har sunan dariƙa ma ba san su ba, yan bid'a ma ba san su ba. Ko da kina ce yan dariƙa ba wai su ne kaɗai yan bid'a ba, har cikin mu ahlus sunna akwai yan bid'a. Yawa, akwai yan bid'a cikin mu a gidan sunna din ma akwai waɗanda sibga ta bid'a tana gigarar su, wataƙila da sun manta da karatun sunna ɗin kenan. Jama'a, na fata mun fahimci wani abu. Da haka wannan kwaɗaitarwa ce ta musamman game da abin nan. Sannan in ka wuce su, ka wuce su tabi'ai, ka zo har kan wannan zamanin muke ciki, mutanen da Allah fifita ga gansu ahlus sunna ne, masu da alkitabu was sunna ne, irin su Malam Usaimin, irin su Malam Nasiruddin Albani, sun Abdulaziz bin Baz, irin Shanqiti, Abdul Muhsin Abbad da su waye, su ne malaman duniya yanzu. Akwai malam biɗa ne da shahara a duniya ake jin shi a yanzu? Ina fatan fahimta. Yanzu ka ga mu duk mun san wayannan, kuma yan ɗariƙo duk sun san wayannan malaman. To ku na su waye nasu su kuma? Ba labarin nasu, Allah ya shafa zikirin su. Ina fatan fahimta wani abu. Haka a nan ƙasar Najeriya, mu zo Najeriya wa kusa, ai kowa san Malam Albani, kowa san Malam Jafar, ya san Gumi, ko ba haka ba? Allah ji kansa rahama gaba ɗaya. Ga dattijan arziki Idris Abdulaziz Bauchi, da can yana ta aiki a ɓoye ba a sani ba, gashi da Allah garan bayyana da shi tun da ya riƙe sunna, yanda Allah bayyana da shi duk duniya yanzu ana magana shi kuma. To haka bin sunna yake sa albarka a rayuwa, alkitabu wa sunna. In kana neman albarka dan wa, riƙe alkitabu wa sunna. Jama'a, fahimci wannan abun ko? Allah dai sa mu dace. A gurguje, ma'anar da umarni da aka samu a Ƙur'ani, akwai ayoyi da yawa waɗanda suka zo suka umarni da a riƙe alkitabu wa sunna a cikin Ƙur'ani da yawa. Daga ciki bari mu ɗan karanta waɗansu waɗanda ba za mu ja da yawa ba insha Allah ta'ala. Daga ci akwai Suratul Araf inda Allah ke cewa: ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkaruna.
Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar maku daga Ubangijinku. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kakku bi wasu waliyai saɓanin wato shi abin da aka sauka muku alqur'ani. Ma'ana kar ku saki alqur'ani ku je ku kama wani abu. Sai Allah ce qalilan ma tadhakkaruna, amma fa wannan ɗan kaɗan ne ke wa'azantuwa akan wannan abin. Shine sai malamin yake cewa wal muradu bima unzila ilaykum huwa alquran. Abinda ake nufi ittabi ma unzila ilaykum ɗin nan, to shi ma unzila ilaykum shine alqur'ani din. Was sunnatul mubayyinatu lahu, kuma sunna da kuma sunnan manzon Allah wadda ita ce take bayani ga shi alqur'ani din. La ara arjali, ba ra'ayoyin mutane ba. Wannan shine Umar da ake bara. Da haka wannan aya tana umarni direct cewa mu bi abin da Allah saukar mana. Allah samu dace. Aya ta gaba kuma Allah ke cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minu billahi wal yawmil akhir. Idan ku musulmi ko kai ja'in ja fi shay'in, a kowanne abu ne, mas'ala diniya ce, mas'ala ce ta rayuwa, ko kai ja'in ja, to ku mai da shi zuwa ga ilallahi, zuwa ga Allah madaukakin sarki, war rasuli, da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in kuntum tu'minu billahi wal yawmil akhir, idan kun kasance kuna da imani da Allah da ranar alkiyama, sai Allah ce mene? Zalika khairun wa ahsan tawila. Yin haka shine abin da yake alkhairi a gare ku, shine kadai alkhairi, kuma shine mafi kyawun makoma da dan adam zai samu. Da haka wannan aya kai tsaye in kun lura, abin da ake nufi shine mu koma zuwa ga Allah. Ai Allah ba wata fada kafa a ko ina ba za mu je mu kai kara wajen shi. Ma ma'ana me ma'ana to farudduhu ila Allah? Shine alqur'ani. Dukkan malaman tafsir sun ce farudduhu ila Allah shine ku mai da shi zuwa ga alqur'anin Allah madaukakin sarki. Wa ila rasuli war rasul da aka ce mai da lamarin nan na rikici tsakaninmu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am, idan manzon Allah na raye sai mu je mu same shi mu ce kaza, kamar da ganin sabai da yawa sun yi. Sai na Umar dan Khattab, Allah kara masa yadda, yana sallah sai ji wani malami, wani sabi yana karatun Qur'ani, sai ji sabanin yadda yake karanta Suratul Furqan, sai ji sabanin karatun yayi tsakanin shi da shi. Umar ya ce na kusan cikume shi tun yana sallan katse mai sallar, amma na daure na jira ya gama sallar na shaƙe shi, haka ya shaƙo shi, ya jawo shi ana gansa hanya, aka biyo su 'yan kallo kenan. Ya zo zaunar shi gaban manzo Allah, ya Rasulullah, ga wannan mutumin zai canza addini. Na je yana karatun Qur'ani bayan da ka koya musu Suratul Furqan. Annabi ya ce to saka shi. Ina fatan fahimta, ka san Umar ba a wasa, a ba a kawo canji addini ko kaɗan, ba mix. Sauka shi. Annabi Umar ya sake shi, ya ce kai ban Allah ya karanta, ya karanta Suratul Furqan. Annabi ya ce to kai Umar kai ma karanta. Ya karanta, ce to duka haka aka saukar. Kawai qira'at ne, kai ya koyi qira'a kaza, ya kai ya qira'a kaza, kai baka iya ba, kai kuma kai ko qira'a, duka aka saukar. To yanzu waye aka faruddu ila Allah wa rasul, an mai da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah mene yayi hukunci. Ina fatan fahimci wannan abun. Akwai wata adamu za mu karanta ta ita ma in lokaci ya ba mu. Wai za ƙila ta'alau ila ko ila rasuli ko ra'aital munafiqina sudduna anka sududa. Idan ka kira munafikai cewa ku zo mu je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana hukunci, sai kaga munafikai mene suna bauɗewa, suna kaucewa daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka ce abin da ya faru, bai yahude ne suka rikici da musulmi. Da aka rikici da musulmi sai bai yahude ya tabbatar da yana da gaskiya, ya tabbatar da an zo manzon Allah kuma gaskiya zai faɗa. Kenan yana da tabbas, yana da ground kenan a cikin case din nashi, ko ba haka ba? Aha. To shi kuma wancan munafiki ne. Ina fatan fahimci wannan abun. To sai ya ce a sai ya ce shi fa ba zai da aka yi wajen manzon Allah ba, sai da aka yi wajen Ka'ab ibn Ashraf, wani bai Yahudi ne maƙin manzon Allah, wanda manzon Allah ya sa aka yanko kanshi ɗin nan. Yawwa. To shikenan sai Allah ya saukar da wannan aka matsa dai sai aka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai faɗi magana, kai ya faɗa, kai ma faɗa, sai gaskiya ta ta waye? Ta bai Yahudi ce. Sai annabi ya ce bai Yahudi ke da gaskiya, shi kuma cin kuma na ta yana ta kofarci. To kaga manzon Allah a nan an mai da lamari lokacin yana raye kuma yayi hukunci. To kuma a hukuncin sai ya zama munafiki bai ji daɗi ba.
To dama daga cikin alamar munafukai shine kin sunnan manzan Allah. Idan aka ce masu ga sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, za su ga ba sa gamsuwa sai an ce maganar wani. Ina fatan fahimci wani abu. Sai an haɗa masa mene? Magana wani, amma ita sunna ba ta ai gamsar da mutane. In ka ce musu manzan Allah sallallahu alaihi yana yin kaza, sai ce to eh, amma to malam wani shi ba haka ya fahimta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi wannan masifa ce. Ai idan sunna ta tabbata, kawai abin da ke kanka kai dan wa shine mene? Shine kabita. Ina fatan fahimta. Nakan ba labari wani kes da muka yi lokacin da dadewa game da sallah da takalmi. To mu mun karanta cikin Bukhari, mun karanta altafai, annabi na cikin muktasar ma ya kawo, mai muktasar fiqh malikiya ba, ya kawo cewa in kana sallah takalmin ka ma ga yadda za ka yi, in ma ka ga da najasa ga yadda za ka cire, in ka tashi ma ka sa kayanka. A muktasar malikiya ba akwai shi karatun nan. Ina fata an fahimta. To gashi nan ko albulugul marami ba ko. To mu kuma sai muka ɗabbaka sunnan manzan Allah. Muka je masallaci wani baban mu Malam Mamuda, Allah ji kanshi da rahama, muka yi sallah. Ana gama sallah wani mutum sai ya zo ya samu wani aboki na, ya tsalle tokare shi da kafa. Yawa, shi zai jihadi malam. Ya jihadi, ya tokare shi, ya tunkiza, suka zo suka rukume. Ina ba ta fahimta. Aka yi faɗa dai, aka zo aka raba. Dan kwamiti, shugaban kwamiti, chairman na kwamiti ya ce zai je ɗebo sojoji, wai za a zo a yi mu saboda mu yi aiki da hadisin manzon Allah. Yan kwamiti kuma ba su yadda ba. Yan kwamiti, Allah ji kanku. Allah ji kanku, rahmatullah alaikum ya yan kwamiti. Galiban yan kwamiti lokacin da yawa sukan zama sunnan manzon Allah matsala, sukan zama matasa masu son aiki da Ƙur'ani da sunna matsala, bisa ra'ayinsu, kafi akan ra'ayinsu. In ka matsa sai na dalili, sai da sai ai shugaba bai yadda ba, ko ƙungiya bata ce kaza ba. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, a ce maka ga sunnan manzon Allah kuma ka tsakara ce shugaba bai yadda ba, wani bai yadda ba. Za mu zo mu ji abin da Ibn Rajab zai faɗa akan irin wannan abu. Da haka da muka gama, na je na tsaki littafi na ba abokin na, ga wajen, eh, je ka karanta mashi, ka ce ga dalilin ka da yasa ka shiga masallaci kake sallah da takalmi. Shi kuma ya gaya maka inda annabi ya ce kar ai, ko kuma da dalilin shi da yake da shi. Ya je same shi a shagon sai da manjan shi, yana sai da manja da man gyaɗa. Wani eh, ka yi haƙuri, faɗan da muka yi a masallaci duk in wani mu musulmi ce ai ta wuce, ba komai ba komai. Ka ce to da Allah ka gani ga inda na ga karatun nawa da yasa nake sallah da takalmi ɗin nan. Yawwa, to amma ni ban sani, watakila kafin ƙarfin hujja, ina ne naka karatun yake? Ina fatan fahimta. Ka sa abin da ya ce? Ya ce a to ni ban ga malama mu da na yi ba. Ka ji ba abin da yasa kawai shi bai ga malam wa na yi ba. Da ma malamin ne ce ka je ka tokare shi, sai ce yana da hujja, amma kawai shi bai ga wa na yi ba, kawai shi ne je kama faɗa. Ya kama faɗa akan an yi aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To babbar ka tobara ce a ce maka ga sunna ta tabbatar ga manzon Allah da isnadi tiryan tiryan da mazaje masu nagarta, ka ce kai ba ku saba da haka ba, haka ake ba, ko shiga wallahi ka shiga uku. Wajibi ne ka sallama wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in har ta tabbata. Jama'a na fatan fahimta. Da haka wannan aya da makaranta, abin ke nufi shine in manzon Allah na da rai sai aje aka yi mashi ƙara. To idan baya da rai kuma fa, kamar da yake yanzu manzon Allah ya mutu, ka san ɗariƙa ma ba sai da ce manzon Allah ya mutu ba, ana ta rikici sai da ce mene wai. To mu dai Hausawa ne, kun san abin da ake nufi da fakuwa ko? Yanzu muna nan wanda yana so kan mu gani sai dan shige dan lungu sai a ce ya fake ko? To ana nufin haka manzon Allah yake nan? Eh, to ana su gaya mana ina ne aka ce annabi ya faku, ko a Qur'ani ko hadisi a kawo. Na yi kalubalance su, su kawo ina ne aka ce annabi ya faku. Mun san kalmar fakuwa da Hausa, to su gaya mana fakuwa da Larabci, ko ba haka ba? To in sun faɗa ba sai ce ga biyuwa ba ko su ce gaba ko? To a ina ne Allah ce? Mu dai abin da Allah ce mana shine innaka mayyitun Wa innahum mayyituna. Kai manzan Allah zaka mutu, su ma masu mutuwa ne, su daina gaggawa. Suna ta burin sai ka mutu kaza, ka mutu sun huta. Eh, zaka mutu, amma su ga mu Allah ce mayyitun. Mu muka faɗa? Ba Allah ne faɗa ba? To amma ku kawo inda aka ce gaibu ba ne. Haka Allah yake manzina Umar yake faɗa a cikin Qur'ani ko a cikin Qur'ani Allah ke cewa wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in madha afa in mata afa in gaba ko afa in mata.
Afa in mata.
Cewa annabi ba kowa ba ne face manzo, ko manzanni da kafin shi da yawa sun mutu sun tafi kafin shi. To yanzu ma in manzan ya mutu da haka nan hatafa an fi ya kwanta shi lafiya ya mutu, au qutila ko aka ji yaƙi a kashe shi, in qalabtum ala aqabikum sai ku canza addini kenan. Ina fatan fahimta. Shin Allah ya kira shi da mene? Mayyitun afa in mata. Sannan sabai da sanda Abubakar ya zo ya samu zai huɗu ba farko bayan rasuwar manzo Allah me ya ce? Man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun wa man kana ya abudu Muhammadan fa
Muhammadin qad mata.
Kad gaba ko kad mata. Amma in bida kun ji kunya wallahi, ba aya ba hadisi. Kullu rasula sai dirkaniya duk adar da abin ƙura su jawo ta. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me yake yi? Rasuwa yi. Wannan kuma bai rage komai a darajar manzon Allah ba. Ina ba ta fahimta. Mu dai musulmi mun san ba mu da abin da ya fi manzon Allah, ba mu da wani wanda ya fi manzon Allah. To wai ni na ga da anu ahli sunna ma kaunan manzon Allah ne. Na ga ta yaya wani zai daidai da mu a wajen kaunan manzon Allah. Allah jikan Profesa Makari ba dan ya mutu ba. Ya ce mutanen da suke ƙoƙarin bibiyar hadisin annabi su aiki da shi, ina ne inganta ina bai inganta ba. In ya ce su zauna su zauna, in ya ce su tashi su tashi, in ya ce kaza ka ce ba sa karo zala ce a wannan a fahimta ka ce kawai. Ina fatan fahimta. Jama'a mu fa game da manzon Allah, in muka ce Allahu akbar za mu yi sallah tun daga nan, kai tun daga tsayo mu kafan ba tsaya muke kamar za a kwalla ba, za mu miƙar da kafa na iya tsama su kalli gabas. Ina muke wuce ga hadisi akan haka din. Ina fatan fahimta. Hannu ba za mu yatsa, za mu haɗe su ne haka su kalli yatsa su kalli sama, mu sa su nan ko mu sa su nan. Muna da mene za mu ce annabi yake haka, za mu ga maka hadisi. In komai namu hatta riga sai mu yi kwatance da yadda manzon Allah yake yi. Ko ne ga mana san manzon Allah? A ƙarya ne. Shi duk abin da aka ce manzon Allah ya in bai dace da san zuciya ba zai ba. Allah sa mu dace, Allah kiyaye mu kuma. A don haka jama'a mu san cewa mai da lamari zuwa ga Allah shine abin da zama mene wajibi ga al'ummar musulmi. A kasancewar manzon Allah ya mutu, to babu shakka wannan bai rage mai daraja komai kuma hukuncin shi na. Don haka mai da lamari bayan rasuwar manzon Allah shine mai da lamari zuwa ga sunnarsa. Alhamdulillahi rabbil alamina. Na faɗa wannan muna godiya ga Allah. Duk abin da ya inganta na magana ko na aikin manzo da ko Allah haɗe, Allah ya tsare mana shi har yanzu. Allah saka wasu Imamu Bukhari da alkhairi, Allah saka Imam Muslim da alkhairi, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa, Ibn Majah, wa min qablihim al-Imam Malik, Imam Darul Hijra, da Abubakar ibn Abi Shayba da sauran suka rubutu. Sannan Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, mai littafin Musnad, kai duka sai da Allah ya tarkata mana ya tara mana wani abin suna nan ba abu ɗaya da ya bace.